Jama'a, Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Mabiya addinin Kiristanci sun kammala azumi tare da bikin hutun Ista, yayin da musulmi a faɗin duniya suke ci gaba da gudanar da azumin watan Ramadana. Suna ƙauracewa ci da sha da kuma shan taba daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Wasu mutane suna azumi don rage ƙiba ba don dalilai na addini ba, a bisa bayanan wani bincike da cibiyar kiwon lafiya ta Amurka ta wallafa. Wasu nau'o'in azumi na iya tasiri mai mahimmanci ga lafiyar mai yin shi, kamar hawan jini, kumburi da kuma ciwon siga. Azumi yana iya haifar da illa kamar ƙibar da ba a so ta ba. Bar mu garzaya Habasha, inda mafiya yawan al'ummarta mabiya addinin Kirista ne na tun fil azal kuma musulmai. Kennedy Abate zai gwada mana yadda mutane suke azumi da kuma irin sakamakon da suke samu a lafiyance.
Allahu Akbar.
Iyalin Abdulkadir Abdu, wanda yake zaune a unguwar Figa a Addis Ababa, sun taru domin yin buɗe baki bayan kame bakinsu na wuni guda suna azumi. Abdu ya ce sun fi sha'awar cin kayan marmari da ganye a madadin abinci masu nauyi a lokacin buɗe baki.
አልሐምዱሊላህ ያው እንደዚህ እንደምታየው
Ya ce alhamdulillah, kasancewar mun wuni muna azumi, cin abinci kamar kayan marmari da ganyayyaki zai fi sauƙi wajen narkewa a ciki. Sannan ya fi kyau a ci wani abu bayan an kammala sallah. An fi yin mu'amala tsakanin mutane a watan Ramadan domin mutane suna ziyartar maƙwabta a cikin watan. A lokacin da muke kai ziyara gidan Abdul, mun lura da cewa maƙwabta da abokanan arziki su ma sun zo, mun ci abinci tare. Taki Gami, wanda Kirista ne, yana daga cikinsu, kuma shi ma ya wuni yana azumi. Kiristoci irin shi suna ƙauracewa ci da sha har zuwa ƙarfe 3 na yamma misali. Kuma suna ƙauracewa cin nama da shan madara a lokacin buɗe baki. Gami, wanda ya ce lafiyar shi tana inganta a lokacin watan azumi, kuma har ya fara tunanin ƙauracewa cin nama gaba ɗaya.
By the way, እኔ ከጾም ከመጀመሪያ በፊት
Ya ce bugu da ƙari, lokacin da nake yaro da ban fara azumi ba, na yi zaton ba zan iya rayuwa ba nama ba. Amma yanzu na fara azumi, sai na gane cewa lafiyata ta inganta. Yanzu cin nama yana bani wahala bayan an kammala azumi. Akwai cututtuka da dama da ake kamuwa da su a sanadiyyar cin nama. Ɗaya baƙon da ya halarci cin abincin buɗe baki a gidan Abdul shine Abdulrahman Muhammad, wanda ya bayyana cewa littattafai masu tsarki suna ƙunshe da bayanan fa'idodin azumi a lafiyance.
ከጤና አኳያ ደግሞ ያው scientifically ም
Kimiyya ta tabbatar da cewa azumi yana da fa'ida ga lafiyar mai yinta. Ga mutane masu tumbi kamar ni, ana ba mu shawara mu ɗauki mataki akan hakan. Littattafan addini sun bayyana cewa azumi yana da fa'ida a fannin lafiya.
ብዙ ጥቅም እንዳለው ይታወቃል።
Ƙwararren likita a kan jikin mutum Ben Amsalu ce yin azumi yana da tasiri a jikin mutum da kuma lafiyar ƙwaƙwalwarsa.
ጾም መጾም እጅግ በጣም ብዙ ጥቅሞች አሉት። ከጤና አንጻር በጣም ሂውጅ የሆኑ ወይም obese የሆኑ ሰዎች ትንሽ ሰብሰብ
Azumi yana da muhimman fa'idoji. Masu mummunar ƙiba za su iya saɓewa. Yiwuwar samun ruɗewar ciki yana raguwa. Ga masu shan barasa, azumi yana nesanta musu yin shi da shan ta. Yana sa mai yin shi ya ci abinci iri daban-daban, kana yana sa a rage cin nama da shan madara. Masu azumi suna ƙoƙarin cin abinci mai gina jiki. Kana wannan yana da tasiri a kan lafiyar jiki da kuma lafiyar ƙwaƙwalwa. Yana kuma taimaka mana yin rayuwa mai inganci. Dr. Amsalu ta ba da shawara cewa ko da bayan azumi ya wuce, ya kamata mutane su kiyaye abin da za su ci domin su kauce wa jefa lafiyarsu cikin haɗari. Ta ce su rungumi cin abinci da zai inganta lafiyarsu.